الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya datar da mu a cikin waɗannan karatuttuka da izinin Allah za mu gudanar a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Yau muna kwana 3 a cikin watan Ramadana a shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 25 a cikin watan 3 shekara 2023. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. A cikin jerin gwanon karatuttukanmu da suka gabata, mun yi ta karatuttuka, muna da zangon tafsirai har guda uku. Akwai karatun da muke yi a gida, akwai karatun da kuma muna a gidan rediyo na Ja Alhaq, shi ma tafsiri, akwai kuma wanda muka ɗauko shi a can masallacin ka. Da duba da dama tun wancan wasu watanni da ya gabata, mun yi shawarar ɗaukan karatuttukan har daga farkon Suratul Fatiha. To mun yi karatu ko na ɗaya ne ko na biyu, ina duban a wancan lokacin karatu ya tsaya. Saboda haka insha Allah wannan karatu, duba da farkon tafsiri ne da za mu fara a nan masallacin, kuma ga yanayin da muka samu caccancewan na'uran abubuwa na ɗauka da sauransu. Saboda haka insha Allah za mu koma mu fara akan Suratul Fatiha, sai mu nemi agajin Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da ya saura. Allah nake roƙo ya dacar da mu, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya sa mu fahimci abin da muke faɗa. Baya kun fahimta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙarfin gwiwan aiki da abin da muka ji. Me Allah ya ce mana?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah. Abu na farko, mu sani kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana magana a cikin wannan Alkur'anin, kuma Allah ya mana magana a cikin lugar Larabci. Allah ya yi wa da yawa daga cikin annabawa da al'ummu su bayani a cikin al'ummu da suka gabata, kamar yadda Allah ya yi bayani wa Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah ya ce Allah ya saukar mishi littafin suhuf, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa alaihi salam bayani, kamar yadda Allah ya ke yi mishi magana ne a cikin littafin Attaura, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam magana a cikin littafin Attaura, kamar yadda aka yi wa Annabi Isa alaihi salam A cikin littafin Al'injil. Wannan al'umman maɗaukaki sai aka yi musu bayani a cikin Alkur'ani. Sai kuma aka samu dace, duk littattafai da aka yi bayani, babu littafin da ya kai daraja da kima kamar wannan littafin Alkur'ani. Saboda kima da daraja da ke cikin Alkur'ani, sai ya dara ma sauran littattafan gaba ɗaya. Inda za ka tara littattafan da Allah ya saukar daga farkon annabawa har zuwa ƙarshe akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba zai kai irin kima da Allah ya yi wa Alkur'ani. Saboda haka, ya ɗan uwa, ina so in jawo hankalina da hankalinka akan mu ba da hankalinmu akan Alkur'ani. Allah yake cewa: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab." Wai wannan littafi ne da aka saukar maka, ya Muhammad, mubarakun, aka yi masa albarka, liyadabbaru ayatihi, saboda su yi tadabburi da ayoyin Alkur'ani. Bayan sun yi tadabburi, wa liyatadhakkara ulul albabi, ma'abotan hankali, waɗanda suna da hankali, ya zame musu abun wa'azantuwa, abun izina, abun zikiri wannan Alkur'ani. Saboda haka, ya dan uwa, shin menene alakanka da Alkur'ani? Ba yadda za a yi ka kulla alaka tsakaninka da Allah ba tare da ka kulla alaka tsakaninka da Alkur'ani ba. Saboda duk wani abu da kake so ka kulla alaka kai da Allah, bai kai Kur'ani yadda zai alakan ku zai kullu da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda wannan ne ba yadda za a yi mutum yayi iddi'a'in shiriya ba tare da ya ba da hankalin shi zuwa ga Alkur'ani ba. Saboda haka, ya dan uwa, abin da ya kamata mu yi, musamman a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana, ya kamata mu dinga yawaita sauraron Alkur'ani. Saboda yawancin mu ba ma jin larabcin. Yawancin mu ko da ma karatun Alkur'ani an karantar da mu, ba fahimtar shi za mu yi ba. Shi yasa sai aka ce, to yanzu abin da za a yi, tun da yawancin mutane ba su fahimtar Alkur'ani, sai a kusanto da su zuwa Kur'ani, sai a yi musu bayani cikin yaren da za su fahimta. Na fatan kun fahimta. Idan ya tabbata wannan wata mai albarka wata ne na Alkur'ani, ya kamata alakanmu da Alkur'ani ya fi kowane irin alaka da za mu yi da wani abu daban. Ka san dai mutum in yana azkar ko yana hailala, yana tasbihi, yana istighfari, ai babban lada ne ake jiya mishi zai samu a sakamakon wannan, ko ba haka ba? Amma idan dai mutum waɗannan abubuwa duka yake yin su saboda ya kusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, bai kai Alkur'ani daraja. Kun gane ko? Musamman a wannan wata, musamman watan Ramadana. Saboda haka, ya dan uwa, wannan Kur'anin Allah subhanahu wata'ala ya daraja shi, ya fifita shi akan komai. Idan mutum ya zo ya buɗe Alkur'ani, ya faɗi harafi ɗaya, Allah zai fara rubuta mishi lada 100. Manzon Allah ya ce, duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin Alkur'ani, Allah zai ba shi lada 10. Allah zai ba shi lada 10. Yake kar ku ɗauka faɗin mutum alif lam mim kamar shine harafin. A'a, alif ma yana da harafi a karan kanshi, harafi ne. Lamun harafi ne, mimun harafi ne. In kace alif lam mim, Allah zai baka lada nawa? Lada 30. Ka duba, Allah zai baka lada 30 in ka buɗe baki kace alif lam. To idan wannan Alkur'anin kana karatu kuma kana jin ma'anan shi ba, ladan da zaka samu, Allah ne kadai abin da zai baka a cikin lada. Saboda yanzu ka da tsakanin tilawa da kuma sanin ma'anan Alkur'ani. Saboda wannan, ya dan uwa, ka yi ƙoƙari ka kulla alaka tsakaninka da Alkur'ani.
Ka so haddan Alkur'ani, ka so ma 'ya'yanka su haddace Alkur'ani, saboda ran tashin alkiyama wanda ya fi kowa ɗaukaka bayan annabawa su ne mahaddata. Manzon Allah ya ce in mutane suka zo ƙofar aljanna, sai a ce wa mutum: "Ikra wa rattil warka kama kunta turattiluha fid dunya." Kai karatu, kai tartili, ka gyara karatu, sai ka samu ɗaukaka kamar yadda kake karanta a duniya. Fa inna manzilataka min akhiri ayatin lati taqra'uha. Gidanka, ƙarshen aya da ka karanta shine ƙarshen gidanka. Inda ma ka buɗe Suratul Fatiha ne zuwa minal jinnati wan nasi, ka sauko zuwa ga annabawa kenan. Wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wadanda suka samu ɗaukaka sun samu maƙwabtaka da annabawa da sahabbai, su ne mahaddatan Alƙur'ani. Saboda haka babban abin da za mu yi shine mu sa a ranmu cewa za mu haddace Alƙur'ani. Ko da baka haddace ba, Allah zai iya baka niyyanka, ya baka ladan niyyanka. Ka sa a ranka za ka iya yi. Da yawa daga cikin mutane fa, annabawa da suka gabata da sahabbansu sun koyar da mutanensu ne lokacin da suna da girma. Mu zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi da kanshi an fara karantar da shi Alkur'ani bayan ya kai shekara 40 ne. Manzon Allah an fara karantar da shi bayan ya kai shekara 40. Cikin sahabbai akwai saran shi, akwai na gaba da shi, akwai na baya da shi. Ashe wasu sahabbai sun fara karatun Alkur'ani ne bayan sun zarce shekara 40 ko 50. To kaga ni da kai a yanzu, kar mu kaddara zurufinmu, kar mu kaddara mu ba da uzuri mu 'yan kasuwa ne ko mu ma'aikata ne, saboda haka babu lokaci. A'a, ka samarwa kanka lokaci, Allah zai sa albarka a ciki. Saboda haka ya uwa, babban abun jan hankali a nan shine mu yi ƙoƙari mu sa kanmu cikin mahaddata. Abu na biyu kuma, mu kwadaitar da 'ya'yanmu su. Da yawa daga cikin waɗanda suka samu haddan Alkur'ani cikin sahabbai, yaran sahaba ne, su sun fi hadda akan manyan. Saboda waɗanda aka aika manzon Allah lokacin da wasu shekarunsu bai wuce shekara 10, 15, 20 ba, sun fi kowa ilmi cikin sahabbai. Saboda irin su damar da suka samu manyan ba samu ba, hankalinsu a buɗe yake a lokacin. Saboda haka mu kwadaitar da yaran mu su yi haddan Alƙur'ani. Ba wani abu da ɗanka zai yi maka gata a duniya da lahira kamar ya haddace Alƙur'ani, babu shi. Saboda haka ka kwadaitar da ɗanka su zama mahaddatan Alƙur'ani, Allah zai sa albarka a gidanka. Manzon Allah ya ce ran tashin alkiyama duk wanda ya haddace Alƙur'ani ya yi aiki da shi, Allah zai ba wa iyayensa guda biyu hulan sarauta. Allah zai sa musu hulan sarauta. Wannan hulan sarauta kuma hasken shi ya fi hasken rana. Har wasu suna tambayan shin waɗannan annabawa ne, irin daraja su da Allah ya yi. Amma su kuma abin da ya sa aka daraja su shine saboda sun sa ‘ya'yansu sun yi haddan Alƙur'ani. Man hafiza alqur'ana wa amila lima fihi yulbasu liwalidayhi tajan yawm al-qiyamah, dawuhu ahsanu min daw'i shamsi fi buyuti dunya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Saboda haka ya dan uwa, babu abin da ya kai kamar bayan mu mun lazimci kanmu da karatun Alkur'ani mu lizinta yayanmu. Haka kuma matanmu, kar mu bar su a baya, saboda su ne gidan. In ba mu shagaltar da su da karatun Alkur'ani ba, sai su shagalta da wani abu daban. Wannan abu kuma ba zai amfane ka ba. Saboda haka mu shagaltar da matanmu in muna son mu mu samu buɗi a cikin rayuwa. Wallahi kawai ka sa 'ya'yanka da matanka su yi ta karatun Alkur'ani, kai kuma ka ga yadda kasuwancinka zai koma. Saboda duk abin da yadda karatunsu yake, yadda albarkan gidan zai karu kenan. Ba Allah yake kitabun anzalnahu ilayka mubarakun ba?
Wai mai albarka ne littafin, mai karatun da mai sauraron da gidan da aka karanta da wanda ya sa aka karanta Alkur'ani, duka za su yi albarka. Saboda haka kar mu yi sake yaya. Manzon Allah ya ce: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Wanda ya zama gwani cikin karatun Alkur'ani yake ma'a safaratil kiramin barara, aikin shi yana daidai da waɗanda mala'iku da Allah ya saukar da su a nan kasan. Akwai mala'iku masu kiyaye Alkur'ani. Kur'ani da ke hannun kunnan, akwai masu gadin shi waɗanda suna ba shi kariya na musamman. Allah ya saukar da su, suna aiki a nan duniya, ba kwa ganin su. To duk mahaddatan Alkur'ani a ofishinsu yake aiki, haka manzon Allah ya ce: والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. To ya manzon Allah, wanda bai haddace Alkur'anin ba, harafin ma da kyar yake kira ba, yake ai shi lada ma guda biyu za a bashi: ga ladan haddan Alkur'ani, ga kuma ladan shan wahala wurin karatu. Saboda ya manyanta bai yi karatu ba, amma duk da haka bai yi girman kai ba, ya fara kiran 'ya'yansa suna karantar da shi. To Allah zai bashi lada guda biyu. Saboda wannan, yaran 'yan uwana, mu yi ƙoƙari mu jawo Ƙur'ani zuwa jikinmu, rayuwarmu za ta yi albarka. Kun gane ko? Saboda wannan abin da ya shafi Alƙur'ani ke. Abu na biyu, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, maluma sun yi saɓani, shin manzon Allah ya yi fassarar Alƙur'ani ko bai yi ba? Wasu suka ce manzon Allah bai yi fassarar Alƙur'ani saboda ai Larabawa aka saukar wa Alƙur'ani, abinda aka saukar musu da a Larabci yarensu yana buƙatar fassara ku? Ai mu ana fassara mana ne saboda ba mu iya yaren ba, ko ba su ba a fassara ba. Manzon Allah bai fassara Alƙur'ani, kawai ne yana yin tilawa ne abinda aka saukar masa ya koyar da sahabbai. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Abin da yake yi kenan. Wasu malama haka suka ce. Wasu malama suka ce manzon Allah ya fassara Alƙur'ani. Idan bai manzon Allah bai fassara Alƙur'ani ba, menene amfanin faɗin Allah ta'ala "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun"? Menene amfanin Allah ya ce "Wa anzalna ilayka dhikra", mun sauko maka da Alqur'ani ya manzon Allah, mun saukar da shi, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, saboda kai musu bayanin abin da aka saukar musu, wa la'allahum yatafakkarun, saboda su hankalta, su zama wayayyu, su fahimta, su yi ilmi, shi yasa muka saukar maka da Alqur'ani. Saboda in aka ce mutum ya haddace Alkur'ani, ya san ma'anar shi, ya haddace Alkur'ani, ya karanta tafsiri, to ya gama malanta. Bayan da za a yi ka san fassarar Alkur'ani ba ka san lugha ba, bayan da za a yi ka san fassarar Alkur'ani ba ka san hadisi ba, ko ba? To ka gani, malamin tafsiri kaɗai ne zai hada abubuwa kamar haka. Shine malamin lugha, shine malamin qira'at, dole zai bukaci ulumul Qur'an, ko ba haka? Shine kuma malamin hadisi, shine malamin fiqh, shine malamin usul, shine malamin qawaid fiqhiyya. Bayan da za a yi ka fassara Alqur'ani ba tare da ka tara waɗannan abubuwa ba. Kun bayyana ko? To aka ce ai shi Qur'ani, larabcinka baya sa ka gane Alqur'ani. Ku gane ko? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da wannan ayan ta cikin Suratul An'am, wanda Allah ya ce "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun", saukowar wannan ayan, sahabbai suka tattaru suka zo wurin manzon Allah, suka zo musa: "Ya manzon Allah, ai mun riga mun halaka. Cikin mu wane ne bai zalunci kansa ba? Allah ya ce waɗanda suka yi imani Ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, suna da cikakken aminci ran tashin alkiyama. Su ne waɗannan waɗanda ba su cakuɗa, yani, imaninsu da zalunci. Suka ce, "Ya manzon Allah, ai dukan mu azzalumai ne, cikin mu ba wanda bai zalunci kansa ba." Manzon Allah ya musu dariya yake, "Ai laysa al-aya kama tazunnuna, ayan ba yadda kuka fassara shi yake ba. Abinda Allah ke cewa ne wanda bai yi shirka ba. Az-zulmu a nan ashirku ake nufi." Ashe yarenka na Larabci baya iya fahimtar da kai Alqur'ani. Kun gane ko? To wasu suka ce manzon Allah ya fassara Alqur'ani. Malamai na uku sai suka kawo ra'ayi, manzon Allah ya fassara Alqur'ani abin da fassaruwan shi yake buƙata. Saboda ayoyin Alqur'ani sun kasu kamar haka. Akwai ayan da ake ce, yani, tafsiruhu tanziluhu. Tafsiruhu tanziluhu. Kawai abin da ake nufi shine gwarin gundarin abin da aka yi magana shi ake nufi. Kun gane ko? Tafsiruhu tanziluhu. Abin da aka saukar shi ake nufi. Baya buƙata a san menene abu kaza. Kun gane ko? To wannan ayar baya buƙatar fassara. Ba wanda zai ce ni ban san Muhammadu Rasulullahi ba, ko ba? Muhammadu Rasulullahi walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Abinda ake nufi da wannan ayar, abin da aka fara a Larabcin ake nufi. Annabi Muhammad da sahabbai, su da sahabbai, halayyar sahabbai shine ruhama'u, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Shi ake. Suna da tsanani da kafirai, amma suna da jin kai cikin ƴan uwansu. Ga tausayi, ga jin kai, ga son juna. Gane ko? Amma duk wani, yani, yadda suke kasance kamar taushin hali a cikin su da sahabbansu, ba haka suke da kafirai ba. Suna razana kafirai. Gane ko? To waɗannan ayoyin abin da aka saukar shi ake nufi, to baya buƙatar fassara. Gane ko? Amma akwai abin da kuma maluma kaɗai ne za su iya ganewa. Ayoyi da ba maluma ba ne, ba ta fassaruwa. To irin waɗannan ayoyin manzon Allah ya fassara ko da ba ya masa tambaya ba. Saboda ya san kamar waɗannan abubuwan idan bai fassara ba, ba za su iya ganewa ba. Kun gane ko? Abu na uku shine wanda Allah kaɗai ne ya san fassarar shi. Ba wanda ya san fassarar wannan sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda za mu zo mu yi bayani a farkon suratul Bakara, abin da ake kira al-huruf muqatta'a. Kun gane ko? Su ne kaɗai maluma suka ce wanda ba a san tafsirin su ba, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ne ya san tafsirin. In ba shi ba ne, ba wanda ya san tafsirin su. Amma babu wata aya a cikin Alƙur'ani da a ce wallahu a'lam bi muradihi bi zalik, banda waɗannan ayoyi. Ayoyin sauran gaba ɗaya maluma sun san tafsirin su. Kun gane ko? Saboda haka manzon Allah ya fassara Alƙur'ani ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman ayoyi da ba sa ganewa, manzon Allah ya musu fassara. Kun gane ko? Saboda wannan sai ya kasance bayan sahabbai akwai wanda ake kira attabi'u, almajiran sahabbai. Su da suka zo fahimtar su ba irin na sahabbai ba ne. Kun gane ko? Ko da ma yake su ma suna da albarka, tunda waɗanda manzon Allah ya karantar da su ne suka karantar da shi su. Saboda wannan suna da fahimta, amma fahimtar su ba irin na sahabbai ba ne. Saboda haka sahabbai suka yi ƙoƙari suka fassara daga Suratul Bakara har zuwa minal jinnati wan nas. Kun gane ko? Musamman aka kafa makarantar koyar da tafsiri a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi dan Abbas.
Aka assasa jami'an tafsiri a Makka, madrasatu Abdullahi bin Abbas. A Madina aka kafa madrasa na tafsiri a ƙarƙashin jagorancin wane? Ubay bin Ka'ab al-Ansari. A Kufa aka assasa madrasar tafsirin Alƙur'ani a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Mas'ud. Gane ko? Wanda yake wai shi babu aya da aka saukar a cikin Alƙur'ani, ya san ina aka saukar, akan me aka saukar, me ake buƙata da aya. Wai shi inda ya san kamar akwai wani a duniyar nan wanda ya dara mishi sanin Alƙur'ani, da zai je wurin shi ya koyar da shi abin da bai sani ba, amma wanke bai sani ba. Kun gane? Babban malami ne Abdullahi dan Mas'ud. Shi Abdullahi dan Abbas da kai shi, Abdullahi dan Mas'ud malami shi. Kun gane ko? To waɗannan sahabbai, Allah ya kara musu yadda, sun assasa madaris na karantar da tafsiri, suka karantar da tabi'un waɗanda ba su halarci karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kuna fahimta. Ina so in jawo da hankalin mu ina ne tafsirin Alƙur'ani da zai samu asali. Kun gane ko? Bayan wannan, su Abdullahi bin Abbas da Ibn Mas'ud da Ubay bin Ka'ab sun assasa waɗannan manya-manyan makarantu, suka karantar da tabi'un. Tabi'un suka yi suka bazu a duniya wurin karantar da tafsiri. Lokacin da aka fara karantar da tafsiri, ba a fara tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya. Kun gane ko? Saboda Qur'anin kaɗai ne abin da manzon Allah ya koyar da sahaba. Duk hadisan manzon Allah da aka tattara aka samar da su a cikin littafi guda ɗaya, bayani ne na fassarar Alƙur'ani. Kar ku manta ayar da muka kawo da wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ku gane ko? Saboda haka su sahabbai, duk abin da manzon Allah ya karantar da su na hadisi, sun san kamar a ƙarƙashin fahimtar ayar Alƙur'ani ne ya karantar da su. Ku gane ko? Saboda haka manzon Allah bai kawo wani abu a karan kanshi yayi bayani, sai dai abin da Allah ya saukar da shi. Ala wa inni utitu qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Yake ala wa inni utitu qur'ana, an bani alqur'ani wa mithluhu ma'ahu, kuma aka bani kwatankwacin alqur'ani tare da alqur'ani. Kun gane ko? Ashe hadisan manzon Allah gaba ɗayan su fassara ne na me? Fassara ne na alqur'ani. Shi yasa da su muka ce bayan da za a yi ka fassara alqur'ani baka iya aya, bayan da za a yi ka fassara alqur'ani baka iya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Saboda duka ayoyin in ka ɗauka, hadisan manzon Allah su ne suke fassara su. Ina wata kun fahimta. To waɗannan almajirai sai suka bazama suka fara karantar da almajiransu wannan tafsiri da suka ɗauko wurin sahaba. Na a cikinsu ne babban malami da ake kira Shekul Mufassiri. In ka je ɓangaren ulumul Qur'ani, musamman malaman ulumul tafsir, suna kawo akwai maluma da yawa da sun rubuta littattafai, amma littattafansu a yanzu babu shi. Ku gane ku? Fi waqtin mubakkir, lokacin da suka fara wallafa tafsirin Alqur'ani, ba a fara rubuta hadisi ba a duniya. Ku gane ko? Ina bayan manya-manyan hadisanmu, malaman hadisi da suka fara wallafa hadisai, bayan shuɗewar shekara 100 tukuna aka fara wallafe-wallafen hadisi. Amma tafsiri ba haka ba. Tafsiri har zamanin sahabbai an fara rubuta tafsiri. Tunda muka ce Abdullahi dan Abbas ya kafa madrasa na tafsiri, su Ata ibn Abi Rabah ko manya-manyan maluma cikin tabi'ai, in ka lura cikin manya-manyan maluman tafsiri su. Sai aka fara rubuta waɗannan littattafai kamar tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, Ko wanda ake kiran shi Sheikhul Mufassirin, kusan shine littafin farko da ya shahara a wannan zamanin da aka rubuta akan abin da ya shafi tafsiri. Mujallar da kusan akwai mujallar 10, akwai mujallar wanda aka yi ta hakikat, kusan ya kai mujallar kusan 30, 28, 27. Ibn Jarir al-Tabari. Kun gane ko? To wannan a wancan zamanin Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka suka rubuta waɗannan littattafan. Bayan su maluma sai suka fara wallafe-wallafen littafin tafsiri. Sai tafsiri ya zo ya kasance an rarraba tafsiri. Akwai abin da ake kira at-tafsir bil ma'thur. Ku gane at-tafsir bil ma'thur? Wannan tafsir bil ma'thur shine ka fassara Qur'ani da Qur'ani, ka fassara Qur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fassara Qur'ani da maganganun sahabbai. Ku gane ko? Maganar sahabi baya zama hujja sai dai cikin tafsiri kaɗai. Shi yasa malaman tafsiri suka ajiye ka'ida, suka ce kaunu sahabi muqaddamun ala qawli ghayrihi fi tafsiri wa in kana zahirul kalami mimma la yadullu alayhi. Wannan ka'ida ne cikin qawaid tafsiri. Na maganar sahabbai muqaddamun ala qawli ghayrihi fi tafsiri. Za a fifita maganar sahabbai akan maganar kowa a cikin fannin tafsiri. Ko da ma wannan ayar abin da suka fada siyakin ayan baya nunawa, idan sahabi yayi magana, wani wanda ba sahabi yayi magana, za mu ɗauki maganar sahabi ne. Kun gane ko? Sai dai idan tsakanin sahabbai ne suka yi jayayya akan aya, to za mu zabi al'arja tsakaninsu. Kun gane ko? To sai ya zo mutum a tafsir bil ma'thur. Lokacin ba a samu sauran tafsirai ba, sai dai tafsir bil ma'thur kadai aka samu, wanda a fassara aya da aya. Allah ya ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Menene siratal ladina an'amta alaihim? Sai mu dawo da ayan cikin suratul Baqara, cikin suratul An-Nisa: wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Gane ko? Na wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Me ake nufi? Wani sahabi ne zamanin manzon sallama, sai da wannan ayin ya sauko, sai ya je nemi bakin zare da farin zare, ya je sa shi ƙarƙashin filo yana ta bacci. In ya tashi zai ɗauka ya gani. In baya bambanta tsakanin farin zare da bakin zare, sai ya ta cin abinci har gari ya waye. Sai ya faɗa wa manzon Allah, wannan abu na shi da kyau da ya manzon Allah, ni da na kasa bambanta tsakanin bakin zare da farin zare hatta ya tabayyana lakum khaytun abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Manzon Allah sai yayi dariya, ya ce inna wisadatika la arid. Lalle filon ka yana da faɗi, filon da zai iya ya ɗauki yani duhun dare da kuma hasken ini, filon da zai iya ka danne waɗannan akai aira ko ba ya ce inna wisadatika la arid. Kun gane ko? Ka gani wannan sahabin bai fahimci ayan ba sai da manzon Allah ya fassara mishi. Kun gane ko? To waɗannan su ne, ko dai ka fassara ayan da Alƙur'ani ko ka fassara ayan da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun gane ko? Idan ba a samu wannan ba, sai a fassara ayan da maganar sahabi. Tun da su sahabi ne yasa ne maganar su hujja wurin tafsiri ne yasa? Saboda su shahadu tanzila, a gabansu aka saukar da Alkur'ani. Kun gane ko? Yanzu mu duk yadda za mu ɗauki ayar mu yi ihtimal akan wani magana, ba za mu kai su ba saboda su a gabansu aka saukar. Kun gane ko? Su kuma gashi ga su da adalci, ba sa fassara aya saboda ra'ayinsu, ko ba haka ba? Saboda haka maganar su hujja ne a cikin tafsiri. Kun gane ko? Bayan wannan sai sauran mutane waɗanda ba Larabawa suka fara musulunta. To Yanzu idan muka ce za mu takaita tafsirin bil Qur'an, al-Qur'an bil Qur'an, al-Qur'an bis sunna, al-Qur'an bi aqwali sahaba, to waɗanda ba sa jin larabci ba, ya za a yi musu? Sai aka fara kawowa wato a tafsirin lugawi, ka yi tafsiri ka fito da ma'anar shi ta asali ta larabci. Su waɗancan sahabbai, waɗancan tabi'ai, waɗanda su Larabawa da kullas a yaransu aka saukar da Alƙur'ani, ba sa buƙatar lugha. Kun gane ko? Sai dai abin da aka yi garwaye, abin da aka faɗi da yarensu, amma ba yaren asalin ake nufi ba, wani abu daban lugar shari'a ake nufi. Shi yasa in za ka fassara Alƙur'ani kana buƙatar lugha guda biyu: akwai lugar yaren Larabci, akwai luga kuma wanda ake kira usulul fiqh, shi ma lugha ne. Ku gane ko? Yaren Larabci kana buƙatar abubuwa guda uku a taƙaice: kana buƙatar nahwu da sarf da balaga. Wannan shine Larabci. Ku gane ko? Wa ala ra'sihim ka fahimci nahwu. Wa kana matluban ashad al-talab min al-wara bi hifz lisan al-arabi kay yafhamu ma'ani al-Qur'an wa sunnati daqiqati al-ma'ani, wa nahwu awla awwalan ay ulama idh al-kalam dunahu lan yufham. Kun gane? Ala al-aqal ba inda za a yi ka fahimci ba tare da ka fahimci Larabci ba. Kun gane ko? To aka zo kan waɗanda su ba sa ma fahimtar Larabci, ya za a sai aka zo da a tafsirin lugawi. Yanzu a fito da lugar, a yi bayani saboda waɗanda ni da kai da mu ba Larabawa ba mu fahimci Alƙur'ani. Saboda yanzu ba yadda za a yi in yi tafsiri ba tare da tun da farko na sa kaina na koyi mene Larabci ba, ko ba? To hanyar zama malami bayan ka haddace Alƙur'ani, ba abin da kake buƙata kamar ka koyi Larabci. Ku gane ko? Bayan ka haddace Alƙur'ani, babban abin da kake buƙata shine ka koyi Larabci. Na sai ya zama fassarar Alƙur'ani zai zo maka da sauƙi saboda ka iya yaren. Ku gane ko? A nan abin da kake buƙata shine ka koyi kawa'idin tafsiri, ka'idan maluman tafsiri, ka koyi al-usulul fiqh, ka koyi qawaidul fiqhiyya. Shikenan yanzu zaka iya gane ayoyin Alqur'ani cikin sauƙi. Gane ko? To sai maluma na biyu suka zo suka fara bayani akan abin da ya shafi tafsirin lugawi, sai suka fara fito da ma'anan Larabci. Bayan wannan sai ya zo batun mazahib. Kusa wannan batun ya wahalar da mutane. Kamar mu ne a yanzu mu ce kamar wasa'il al-ijtima'iyya. Ai wasa'il al-ijtima'iyya yanzu mu musulmai ba abin da ya zame mana ala kai kai wurin tarbiyya, ba abin da yake gurbata mana tarbiyya kamar wannan abin. Abin da muke zagulowa akan wayoyinmu, ku gane ko? To a wancan lokacin batun mazahib ya zama ya mamaye fahimtar mutane. Za ka ga mutum shi zai ce shi Malikiya ne, ba ruwan shi da Shafi'iyya. Gane ko? Ba ruwan shi da Shafi'iyya, baya ma bin shi sallah, baya ma sallah masallacin da an ce wannan masallacin Shafi'iyya, ko shi ba Shafi'i baya sallah ma ya bi sallah, ya bi wanda yake shi ba Hanafi ne. Kun gane? Ba Hanafi baya bin ba Hanbali. Haka batun mazahib ya fara tasiri, sai batun at-tafsir bil lawn al-fiqhi ya zo. At-tafsir bil lawn al-fiqhi, gane ko? Eh, ba ma tafsirul ayat al-ahkam. Gane ko? At-tafsir bil lawn al-fiqhi, duk cikin ayoyin a fahimci, a cire, a yi istinbat ahkam al-fiqhiyya. Gane ko? Waɗannan su ne alwanin tafsir. Akwai at-tafsir bil ma'thur, wanda muka ce tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsir bil Qur'ani bis sunnah, tafsirul Qur'ani bi aqwali sahaba. Akwai at-tafsir al-lughawi, akwai at-tafsir bil lawn al-fiqhi. Kun gane ko? Akwai abin da ake kira at-tafsir al-mawdu'i. At-tafsir Al-mawdu'i. Shi tafsir al-mawdu'i hakikatan in ka lura shi da tafsir bil ma'thur bambancin su kaɗan ne. Saboda tafsirin mawdu'i shi ma tafsir ne kamar ka ce a tafsir bil ma'thur, saboda ni za ka yi munawalan mawdu'i ne. Yanzu misali ina cikin suratul Fatiha, in na karanta ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, dole zan je suratul, dole ne sai na bukaci tatarruki cikin suratul Nisa'i da suratul Ma'ida da kuma suratul Kahf. Saboda in ban karanci, ban nemi waɗannan ayoyin ba, bayan da zan yi iya tafsirin mawdu'i. Ku gane ko? Saboda wannan mawdu'i ihdina siratal mustaqim ya ce siratal ladina an'amta alaihim, su waye an'amta alaihim? Kina buƙatar wannan an'amta alaihim, ai Allah yayi bayanin su. Shi yasa malaman tafsiri Allah ya saka musu da alheri. Wai suka ce ma dhuyyika fi mawdi'in busita fi mawdi'in akhar, ka'ida ne a wurin su. Duk abin da aka kawo bayanin shi a dunkule cikin wata aya, dole za ka samu an faɗaɗa cikin wata aya da a nan aka ce siratal ladina an'amta alaihim aka yi shi. A nan Allah ya ce, a can Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin suna an'amta alaihim was-siddiqina suna wash-shuhada'i suna was-salihin wa husna ulaika. Kun gane ko? Sai a nan yake kuma gairil maghdubi. Su waye maghdubi? Su waye maghdubi? Al-maghdubi kul hal unabbi'ukum min dhalik bi sharri min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i. Kaga dhika fi mawdi'in busita fi mawdi'in akhar. Ku gane ko? To saboda waɗannan yake wala dhalin, su waye wala dhalin? Kul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kun gane ko? Kaga yanzu waɗannan su waye? Su ne abdalin. Waɗancan maghdubi ne, waɗannan kuma abdallu. Waɗancan sun sani sun ki, suka ce sami'na wa asaina, ko ba kalu sami'na wa asaina wa ushribu fi qulubihim al-ijra. Ko na ku suka ce sami'na wa asaina, ba yadda za ka yi ka jiyar da su saboda sun ki jin ne. Kun gane? Su waɗancan ba su sani ba ne, kilan in suka samu sani zai kawar da wannan batan su. Bata kashi biyu ne. Akwai wanda ya ɗauki batan a matsayin abun kariya, ya san bata ne amma yana nema mishi dalilai saboda ya kafa shi, ya zama ya kafa shi, kun gane ko? Ya zame mishi, ya nuna wa mutane yana da gaskiya. Duk wani aya da zai karanta zai fassara shi akan wannan batan. Kun gane ko? Akwai wanda kuma shi yana kan bata amma bai ma san yana kan bata, shi ya san ya ɗauka yana kan shiriya. Subhanallah. To wannan kaga shiriyar shi ya fi sauƙi, kila in ya samu ilimi ya samu shiriya. Ku gane ko? To saboda wannan in aka ce at-tafsir bil mawdu', at-tafsir al-mawdu'i yana kusa da kamar at-tafsir bil ma'thur. Kun gane ko? Saboda haka yawanci malama da suka yi rubuce-rubuce akan at-tafsir bil ma'thur, littafin su in ka lura tafsirin mawdu'i ne, ba wani bayani. Ka ɗauki shi littafin Ibn Kathir, ka ɗauki littafin Ibn Kathir, ka duba ayoyin da ya kawo. Ka ɗauki littafin Adwa'ul Bayan, ka ɗauki littafin Tafsirul Baghawi. Gane ko? Akwai waɗannan su ne tafsir al-mawdu'i. Shi da tafsir al-ma'thur kusan duka abu ɗaya ne, amma yawanci malama suke rarraba su saboda a can lokacin da muka ɗauki asalin tafsiri ba san a tafsirin mawdu'i ba. Ku gane ko? Muka ce tafsirin Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bis sunna, tafsirul Qur'ani bi aqwali sahaba. Shi kadai aka sani, shi yasa aka sani tafsir bil ma'thur. Kun gane ko? Akwai alwanu tafsir wanda ake cewa yani tafsirul muqaran ko kuma at-tafsir bil muqaran. In ka lura, yawancin maluma da suka yi rubuce-rubuce na tafsiri, wannan tafsirin muqaran babu yawa cikin tafsiri da ya yi shahara a hannunmu. Ku gane ko? Ina abin da ake kira tafsirin muqaran, ana karana tsakanin aya da aya ne, ana wanzana shi. Wancan da muka faɗa tafsirin mawdu'i, za a duk bayanin da ya zo a dunkule, za a samu wurin da ya faɗaɗa shi ne a yi baki, ko ba haka? Na akwai tafsir wanda ake kira tafsirin ilmi. Waɗannan tafsirin ilmi su kuma tafsirai ne da tafsiran zamani ne. Kun gane ko? Eh, na tafsiran zamani ne, saboda yawanci waɗanda suka yi rubuce-rubuce akan tafsirin ilmi, maluma sun yi musu raddi, rudud, saboda sun ɗauki ayan ma wani lokaci sai a kai shi wurin da ba nan ne ake buƙata ba. Kun gane ko? Kere-keren zamani, abubuwa da yake faruwa. Misali, Allah ya ce, "Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffat wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bi kulli shay'in basir." Kun gane ko? A cikin Suratul Nahl kuma sai Allah ya ce, "Alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi as-samai ma yumsikuhunna illa Allah." Yana bayani ne akan tsuntsun asali, kuma yana magana bayani ne akan jirgin sama. Alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi as-samai ma yumsikuhunna illa Allah. Kun gane ko? To, waɗanda suke bayani akan tafsirin ilmi, ire-iren waɗannan ayoyin sai a ɗauke shi, kun gane ko? A cire asalin abin da ake, asali abin da Allah ya yi bayani akan shi ne tsuntsu ko? Sai a ɗaura shi akan waɗannan abubuwa na zamani. Hakika, wancan ya tabbata bin nas, waɗannan kuma ya tabbata bil mafhum. Mafhumul ayar bai takaita akan tsuntsu kaɗai ba. Kun gane ko? Tsakanin tsuntsu da kuma jirgin sama, wanne ne abun burgewa? Wanne ne abun bajinta? Ha? Jirgin sama ko? Yanzu jirgin sama Allah bai halicce shi kai tsaye ba, ya cusawa wasu ilmin kera shi suka kera shi. Amma wannan Allah ya halicce shi kai tsaye. Kun gane ko? Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, sai ya ce me? Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wai zai halicci abin da baka sani. To bayan waɗannan, akwai wani abu da aka halitta da baka sani ba? Akwai? Na? Akwai mana. Ai motan halittar Allah ne. Moto da kake hawa halittar Allah ne. Ko ba haka ba? Ai bukatun da mota zai biya maka, doki ko jaki baya iya biya maka, ko ba haka ba? Shi ne wa yakhluqu ma la ta'lamun. To waɗannan maluman a tafsirin ilmi su sun fi karkata zuwa ga waɗannan bayanan. Kun gane ko? Bayani akan sauko da ruwa, bayani akan yadda ruwan yake sauka. Kun gane ko? Yanzu a turanci muna da su geography, ko muna da biology, muna da wasu funun wanda suke bayani akan sauko ruwan sama, ko yadda tsirrai za su fita. Irin waɗannan bayanai to su ne bayanan da maluman a tafsirin ilmi suka ba da ƙarfi A cikinsu. Ku gane ko? Wannan shine muka ce tafsirin zamani. Malaman salaf na da ba su san da waɗannan tafsiran ba. Kun gane? Kuma ba su ba da hankalinsu ba. Saboda waɗannan abun duniya ne. Qur'ani bai da alaƙa da duniya. Qur'ani kaɗai ruhinka zai magance maka, zai kulla alaƙa tsakaninka da Allah. Kun gane? Yadda za ka mutu ka bauta wa Allah ka je ka shiga aljanna kaɗai Qur'ani yake karanta. Duk abin da aka fahimta wanda ba wannan ba, yani ladan kafa ne. Kun gane? Amma ba shi ake buƙata. Kun gane ai? Ina ga saboda kurewar lokaci za mu takaita tafsiri na ƙarshe. Akwai tafsirin da ake kira at-tafsirul ijtima'i. At-tafsirul ijtima'i. Waɗannan kuma tafsiran yawanci malaman zamani shine su ne suka yi har yanzu. Kamar Sayyid Qutb, musamman Sayyid Qutb ya yi bayani cikin Fi Zilalil Qur'an. Yawanci malama sun yi mishi radde-radde. Kun gane ko? Shi ne muka ce su tafsirin ilmi da ijtima'i, tafsiri ne malaman zamani suka ba da hankalinsu a kai. Kun gane? Talibin ilmi yana bukatan fahimtar aya. Bayan da za ka fahimci aya ba tare da ka haɗa waɗannan abubuwa da muka faɗa tun farko. Na farko ka san Alƙur'ani. Ba yadda za a yi ka iya fassara Alƙur'ani ba ka san Alƙur'ani. Abin da wasiya na ga kaina da sauran ɗaliban ilimi shine su ba da hankalinsu wurin haddar Alƙur'ani. Ba yadda za a yi ka fassara Alƙur'ani ba ka iya Alƙur'ani. Ina yawan maimaita wannan magana. Duk wanda yana son Allah ya bashi wani kaso na sani, ya ba da hankalin shi wurin sanin Alƙur'ani, abu na farko kenan. Tilawan ka san shi ya zauna. Bayan wannan sai ka ba da hankalinka wurin lugha. Tun da kai ba balarabe ba. Ka san lugha. Alal akal funun lugha tana da faɗi, amma in ka san abubuwa guda uku ya wadata. A cikin uku kuma ɗayan shi ne yake da muhimmanci. Ka san nahawu, sarf, balaga. Nahawu, sarf, balaga. Amma in ka ɗauki nahawu kaɗai ka haɗa da Alƙur'ani, za ka iya fahimtar Alƙur'ani. Kun gane? Saboda shi nahawu shine qawaid lugha. Qawaid al-lugha. Ginshikin lugha shine nahawu. Kun gane ko? To, ba yadda za ka yi ɗalibin ilimi yana koda zai san tafsirin ilmi, zai san tafsirin ijtima'i, dole ne sai ya san abin da muka faɗa na farko. Ya san Qur'ani, ya san lugha, ya san usulul fiqh, ya san qawaid fiqhiyya, ya san usulul tafsiri. Kun gane ko? Ya san wani kaso na mustalah. Na, saboda hadisai da yawa zai bujiro maka. A ce wannan hadis fihi illa, wannan hadis munqati ne, wannan hadis ma'lul ne, wannan hadis maqtu' ne, munqati ne. Menene bambancin su? Ya ke ne? Cikin tafsiri dole zaka samu waɗannan abubuwa. Kana buƙatar ka san mustalah hadisi. Gane ko? To saboda wannan, tafsirin ijtima'i shine tafsirin da muka yi bayani na ƙarshe. Talibin ilmi yana buƙatar su, amma ba irin buƙatar waɗannan tafsiran na farko ba. In ka san su fa biha wa ni'ma. Kun gane? Miya ne aka yi, sai ba sa gishiri ba a ciki. Za ta ci. Miya ne babu gishiri. Ba ta ci ko?
Malam, in ba ciwo ba dai ba ta ciwo.
To, ba ta ci.
Ciwo kawai ke sa ke ci.
Amma sai aka yi miya ga nama, ga gishirin, ga komi, amma ba sa kayan kanshi ba. Kayan kanshi ne ba sa ba. In nama ya ji miya, za ka ma gane kamar ba sa kayan kanshi ba. Ka gani ba? To ashe mutum ya kware, ya san Alƙur'ani, ya san lugha, ya san qawaid tafsir, ya san ulumul Qur'ani, ya san waɗannan abubuwan, to da bai san tafsirul ijtima'i, tafsirul ilmi ba, zai iya ya fassara Alƙur'ani kuma mutane su fahimci abin da yake faɗa. Kun gane ko? Amma ka zo ka san ka ba da hankalinka wurin tafsirin ilmi ko tafsirin ijtima'i, baka san waɗannan abubuwa ba, sai ka ga, yani, galar da za ka yi cikin tafsiri ya fi gyaran da daidai da za ka kawo. Kun gane ko? Saboda waɗannan, a taƙaice ya yi uwa, mun ɗauki wannan majalisin kafin mu ma shiga fannin tafsiri, mu ma fara suratul Fatiha, Sai muka yi bayani kamar wannan shimfiɗa muka yi tamhid. Kun gane ko? Saboda mu ma fahimci menene za mu yi, menene bayanin mu ma zai kusa, menene ma tafsiri. Kun gane ko? Wannan insha Allah, saboda insha Allah za mu iya takaita nan. Gobe insha Allah karatunmu kamar yadda yau ya kasance, bayan mun yi sallar la'asar sai a fara shirye-shiryen tafsiri, za mu ɗaura a kan wannan. Abin da muka faɗa ya daidai, Allah sa mu tarayya a cikin lada. Kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya dace da mu cikin ayyukanmu. Allah ya sanya mu cikin yardattun bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sa mu iya bautawa Allah, mu nemi yardan Allah a cikin wannan wata mai albarka. Duk ayyukan alheri da bayin nagari suke yi a cikin wannan wata, ya Allah ka dace da mu mu aiwatar da shi. Allah ya dace da mu, Allah ya biya mana bukatunmu na alheri, Allah ya ba mu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mana lafiya. Marasa lafiya Allah ya warakar da su, masu lafiya Allah ya kara musu. Idan babu tambaya, insha Allah za mu takaita na. In akwai tambaya kuma za mu insha Allah mu tambaya ɗaya biyu sai a kan.
Wannan tambaya na shine Kamar sadakatun jariya.
Na. Na.
Kana iya ka ɗauki niyya ka ce a ladan ya je ga kakana ko ga uwayena duka, har da kai ma da kanka?
Na.
Ko dai za ka takaita ne ka ce
Tambaya ne akan sadakatun jariya. Shin sadakatun jariya mutum zai iya yayi niyyar ya ce wannan sadakatun jariya na yi shi ne saboda babana da kakana da iyayena duka ku, ya Allah mu sa a cikin ladan? Kwarai kuwa zai iya. Kun gane ko? Dama wanda ya rasu, duk abin da ya haifa za su iya su yi shi sadaka su riske shi. Amma wani daban wanda ba kai ka haifa ba bai iya yayi wakafi ya riske ka. Duk abin da za ka yi, kai shi kana rayuwa, amma bayan ka mutu wani in yake zai yi maka sadaka, Allah baya. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, sai dai abin da ka kai karan kanka. To alwaladu min zar'i abihi. Kun gane ko? Ɗa abin da baban shi ya dasa, dashi ne na babansa. Ɗanka aikinka ne. Kun gane ko? In ɗanka yana raye, shi ɗan duk abin da ya yi na alheri kai za ka samu lada idan ka ba shi kyakkyawan tarbiyya. In ya ba da sadaka saboda babana, zai same ka. Kun gane ko? To uba ai babu bambanci tsakanin babanka da kakanka da kakan kakanka da kakan kakanka, duka babu bambanci. Kun gane ko? Ɗanka ɗanka ne. Abin da ɗanka ya haifa ɗanka ya haifa ɗanka ne. Abin da jikanka ya haifa ɗanka ne. Duka naka ne. Kun gane ko? Saboda haka mutum ya yi wakafi ya ce wannan masallacin na gina shi ne saboda babana da kakana da ni duka ma, ya Allah na ajiye shi wakafi. Wannan rijiyar ne shi kaza. Wannan kawai yanzu kawai an lissafa fanka da ake buƙatar shi masallaci guda 15 ne. Sai ka ce to ni na yi wakafi da ɗaya, wannan ni wakafi na ne. Duk lokacin da ya lalace, ku kaddara wutar da zai ci da abun kunnawa ɗin duka yana kaina, har in mutu zan yi wannan a matsayin wakafi. Allah zai karɓi wakafi. Kun gane ko? Wakafi za a yi musharaka cikin wakafi, zai yi yayi mutum guda. Kun gane ko? Allah ya tabbata. Shi kenan ko? Ya isa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.